Kamar yadda kuke gani, an kai ga tara naira 733,000 domin tallafawa Husaina Ilyasu, matar soja wanda ake zargin an jefa mijin nata a halin ƙangin rayuwa da halin ha'ula'i. Kamar yadda kuke gani, ɗaya daga cikin jagorar ƙungiyoyi masu rajin tallafawa da kuma gwagwarmaya don taimakon al'umma, wato Fauziya D. Suleiman, tun bayan fitar wannan labari na labarin matar soja da ta bayar kan halin da mijinta ya tsinci kansa a gidan soji, wanda ta bada labarin a jiya Asabar 14 ga watan tara na shekarar 2024 zuwa yanzu Lahadi 15 ga watan tara na shekarar 2024, Fauziya D. Suleiman ta tabbatar da tattara naira 733,000 a matsayin gudunmawa da aka fara harhaɗawa wannan baiwar Allah mai suna Husaina Ilyasu, wato matar soja kenan, wadda za a bata gudunmawa domin tallafa mata da tallafa wa 'ya'yan wancan soja da aka killace a gidan soja tare da zargin azabtar da shi, kamar yadda matarsa ta yi jawabi daki bayan daki. Wanda ta ba da labarin, kuma labarin ya kai ga taɓa zuciyar al'umma da dama, wanda ya sanya da yawa daga cikin al'umma zubar da hawaye. Inda Fauziya ta bayyana cewar yanzu haka suna buri tare da yunƙurin yadda za a sama mata muhalli nasu na karan kansu, domin kuwa idan za ku iya tuna cikin labarin da ta bayar, a gidan da suke zaune gidan haya ne. Kazalika ta ba da rahoton cewar 'yan uwan mijin nata sun ja baya da shi, sannan kuma kusan kowa ya janye hannunsa akan wancan al'amari. Wanda a iya cewa yanzu haka ta samu gudunmawar Allah da annabinsa, wanda al'umma ke ci gaba da yunƙurin tattara mata gudunmawa domin ganin tallafar rayuwarta da ita da ta 'ya'yanta, wato 'ya'yan Abbas kenan. Kazalika, kamar yadda muka baku labari, tun zuwa yanzu ma'aikatar tsaron Najeriya ta shiga cikin wannan batu domin lalubo gaskiyar batun da lalubo bakin zaren. Ko da cewar ba iya Fauziya D. Suleiman ce ta yunƙurin tattara gudunmawa da za a taimaka wa Husaina, kamar yadda idan ya gane mana a matsayinmu na 'yan jaridu, mun hangi mabambantan ɓangarori da ake ta kiraye-kirayen a tura kuɗaɗe domin ba da gudunmawa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.